Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin na Badakala, wanda nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 36. Ita dai Kala bata ce ba, sai turare da ya ɗauko yana ta fesa mata har saman kai da bayanta sai da ya feshe. Miƙar da ita ya tsaye, ya cire wandon daga rigar, ya durƙusa ƙasa irin dai yanda ake yi ma yara in za a saka musu wando. Kin ɗaga kafar ta yi, hakan ya sa shi ɗagowa ya kalle ta. Cikin razananniyar muryarta ta ce, Don Allah ya Ammar, don Allah me?" Ya faɗa ba tare da ya daina kallon ta ba. Sake maraicewa ta yi ta ce, "Zan saka da kaina, ka yi haƙuri." Tsaki ya yi ya ce, "Malama, ɗaga min kafar ki kafin na tsaga ki gida biyu." Tun bai ƙarasa faɗa ba ta ɗan ɗaga ƙafa a hankali ta zura ƙasa ɗaga kasa ɗaga ɗaya kafar ta yi, ta fashe da kukan shagwaba ta ce, "Don Allah ya Ammar, ka bar ni zan saka wallahi ni." Tsaye ya miƙe ya ce, "Ke me?" Bayan hannu ta sa tana murza ido ta ce, "Kunya nake ji wallahi." "Kunya?" ya faɗa da ƙarfi. Ta hudar yatsunta ta ga yana ƙoƙarin kwance ɗaurin zariyar wandon shi, yana faɗin, "To bari na tuɓe ni ma ki ganni sai ki daina jin kunyar. Kin ga kenan an yi wan wan." Da saurin bala'i ta sunkuya ta riƙe hannayen shi tana faɗin, "Yi haƙuri ya Ammar, don Allah ba sai ka cire ba." Kallon ta ya taɓa baki inda ta ƙura ma fuskar shi ido. Tunani take wai haka kowane ango ke yi a daren farkonsa, ko kuma ita ce amaryar da ta yi wannan rashin sa'ar. Ita kam da za a bar ta ta kwanta ta huta da ta ji daɗi, amma bata ga alamar hakan ba a tare da shi. Yana cikin ɗaurawa ya ga irin kallon da take masa ba tare da ya sanin abin da take tunani ba ya ce, "Tunani kike yi wannan wani irin daren farko ne ko?" Girgiza kai ta yi ta sunkuyar cike da dabara ta saka wandon nan don dama tana sanye da rigar wandon. Tana tunanin wanda za ta saka rigar, cikin sa'a shi ma sai ya zauna gaban farantin da ta zuba naman nan. Da sauri ta saka rigar, ta cire wancan, ta ɗauki hijab ta saka. Juyowa ya zai mata magana ya ga ta saka hijabi. Kallon da yake mata ne ya fahimtar da ita me yake nufi. "Ki cire shi ko na ci uwarki." Ta san ko magana zai yi abin da zai faɗa kenan. Don haka ta rufa kanta asiri ta cire ta aje ta zauna. Kamo ta ya zaunar da ita akan kafafun shi, ya ɗebo naman ya saka mata a baki. Tun tana jin kunya tana sunkuyar da kai har ta daina tana karɓa. Ta ce ta ƙoshi, ta yi magiyar ya bar ta haka, amma ya ce ta ƙoshi sosai ko ta iya ko ta iya. Haka suka kammala suka sake tsaftace kansu kafin suka kwanta. Duk da ta yi nisa da shi sai da ya murgino ya rungume ta ta baya, ya ɗora haɓar shi a wuyanta, ya zagaya hannayen shi ta bayanta kamar wanda za a raba shi da ita. Haka ya riƙe ta sosai. Amna da ke jiran ta ji abin da zai faru sai kawai ji ta yi numfashi ya sauya, alamar bacci ya ɗauke shi. Sai da ta ƙara ɗaukar wani lokacin kafin ta iya samu ita ma ta ji baccin ya ɗauke ta. A washe gari ga baki ɗaya baya jin daɗi tun da ya tashi, tun da ya ganta kusa da shi ya ji baya tare da wannan zumuɗin na son ya kasance da ita. Tunanin abin da ya faru jiya ya tsaya masa a rai, duk da shi ne farko a wurin shi da ya taɓa aure, amma yanda ita ce ta ja hankalin shi sai yanzu ne yake bata masa rai. Ta nuna masa ita 'yar bariki ce, tabbas ya samu gamsuwa da ita, amma tunanin irin mazan da ta yi mu'amala da su, har yanzu yana ganin fuskar yaron nan da suka taɓa haɗuwa lokacin da ya je wurinta. Har ga Allah yau ɗin nan duk ya ji ta fice masa rai, yana ji kamar ba zai iya rayuwa da wannan tunanin ba, don zuciyar shi ba za ta ɗauka ba, zai kuwa iya jurar wannan matsin. Sukuku ya ƙarasa shirinsa suka kammala karin kumallo wanda aka aiko musu daga cikin gida. Duk da ta lura da yanayin shi ya canza, amma da zai fita sai ta ce, "Junaid, ina so zan shiga cikin gidanku na gaisa da mutane, ina so na san kowa kuma kowa ya san ni, mu fahimci juna." Kallon ta yi a gatse, "Junaid," sunan shi ta kira ga haka. Da ɗauke idan shi yayi daga kallonta ya ce, "Ba damuwa, ki je." Ficewa yayi, wanda hakan ya matuƙar bata mata rai.
Kutumar uba, ita zai ce wa ki je kuma ya yi tafiyar shi? Me yasa bai ce su tafi tare ba tunda ya san ba ko ina ta sani ba? Lalle ma yaron nan a cewarta. Miƙewa ce ta shiga ɗaki ta sake gyara shirinta. Ta yafa mayafi ta fito. Tabbas ta ga ƙofar da ta ji ana cewa har da ƙofa da za ta sada ta cikin gidan. Don haka bata tsaya komai ba ta bula ta shigo. Karewa gidan kallo take tana tunkarar ta babban falo. Tsari da kyawun gidan ya burge ta sosai, ta kuma saka aranta dole sai ta yi gatsau gatsau gatsau, a haka ne ko kawai za ta iya tsallake rashin mutuncin da za ta iya fuskanta, don in ta yi laushi za su samu abin gori a kanta. Shiga ta yi falon da sallama tana sake kallon falon. Hajiya da lokacin ta gama karyawa tana zaune, tana ganin ta ta saki wata shegiyar dariya ta ce, Sanin wa Junaid ya auro mini ya kawo cikin gida ya sa ba zan yi mamakin ganin ki a yanzu ba kuma a nan." Murmushi Maryama ta yi ta ƙaraso ciki ta ce, "Kamar yanda ni ma ban yi tunanin ganin mamaki a fuskar kowa ba saboda ganina." Cike da ƙasaita Hajiyar ta ce, "Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa na gujewa Junaid aurenki. Ba na son rashin kunya da fitsara a rayuwata." Ba tare da ta daina murmushi ba ta ce, "Gashi kuma hakan har ya zama ɗabi'a ta ta yanda ba zan iya dainawa ba cikin sauƙi ba." Sai da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Ina fatan dai ya faɗa miki akwai doka da oda a gidan nan, kuma ni ce nan mai bayar da wannan dokar da odar. Don haka ku iya bakinku, kin san me za ki dinga faɗa, kin san me za ki dinga faɗa mini. Da ban so ba da yanzu haka ba kya cikin gidan nan. Kina can bakin titi kina neman wanda zai kwanta ki ya baki na abinci." Kalaman sun mata zafi sosai, kuma wannan ne dama take gudu a auren Junaid, amma sai bata nuna ba. Ta ce, "Bai faɗa min akwai mai bayar da doka da oda ba. Wataƙila kuma bai faɗa min ba ne saboda ya san a inda ya ɗauko nan ina rayuwa ne cikin ‘yanci, babu mai hana ni bare saka ni. Yana da tabbacin ba zan ji maganar kowa ba a nan, shi ya sanya." Sake haɗa fuska ta ita ce, "Ki faɗa min me ya shigo da ke nan kika baro ɓangaren ku, dan ban son kai da kawo haka kawai." Murmushi ta mata sosai ta ce, "Na zo gaishe ku, na zo gaishe da surukata ne." Da yatsa ta nuna mata ɗakin Zainabu ta ce, "Ki wuce ko to, ki wuce to, ki gaggauta fitowa ki koma ɗakin mijinki, don ba zan lamunci rashin hankali ba." Za ta wuce ɗakin da ta nuna mata ta ji ta ce, "Su sauran amaran ko suna ina?" Juyowa Maryama ta za ta yi magana, sai kuma Hajiya ta ce, "Kai, na manta fa, ashe su ɗin tarbiyya ta ce ba za su taɓa yin wannan fitsarar ba." Daga gira ta yi, har mun gani dai. Za ta sake wuce Hajiya ta ce, "Gashi kuwa muna gani a halin yanzu. Da budurwa ya aura da wataƙila yanzu sai an taimaka miki, amma kash da yake bai ji magana ta ba, gashi da kafafunki kika shigo nan cike da ƙaryar rashin kunya." Fitowar Ummi tare da Zaituna daga madafa sun gama gyara komai ya sa Maryama yin shiru. Ganin kamala a fuskar Ummi kuma dama ta san ita ce uwar su Ammar, sai ta gaishe ta da ladabi da fara'a. Ummi ta amsa da, "Lafiya lau amarya, ya kwanan bakunta kuma?" Hajiya ce ta katse ta da cewa, "Kin ga alamar bakunta a tare da ita ne? Matar da ta shigo da kanta nan ba tare da korakiyar mijin ba." Ta ja tsaki. Sun koyar da kai suka yi, hakan yasa Maryama kallon su aranta ta ce, "Eh lallai da alama wannan ita ce hawan jinin gidan nan. To wallahi idan bata yi wasa ba ni zan ƙarasa ta, kowa ma ya huta. Ni ba zan ɗauki wannan iskancin ba." Juyawa kawai ta yi ta nufi ɗakin Zainabu. Za ta ƙwanƙwasa ƙofar wacce ke buɗe, sai labulen ɗakin da aka yi rub da shi, sai kuma ta tsaya. Kasa kunne ta sosai jin muryar Inna na faɗin, "Ya kamata dai ku sani duk san ku na ku ga kun rufe sirrin nan, wallahi ba zai rufu ba. Dole wata rana gaskiya ta yi halinta. Mun yi kuskure baya, bai kamata mu ci gaba da zama cikin wannan kuskuren ba. Babban laifi muka aikata da muka bari aka ɗaura miki aure da ciki a jikinki. Idan har ba ku fito kun faɗa ba, kowa ya san halin da ake ciki. To fa ku sani matsalar za ta fara ne daga lokacin da ta Allah ta kasance da Colonel Hussein."
Cike da damuwa Zainabu ta ce, "Inna, ni ma sai yanzu na fara fahimtar hakan. Na sani da a ce a wannan lokacin muna da ilimi na addini da ba mu yarda mun yi aure da ciki ba. Yanzu gashi shekaru shekaru sun ja babu wanda ya san da al'amarin nan. Ina jin kunya da tausayin Junaid idan ya ji cewa an haife shi kafin aure ne. Hakan na nufin baya da gadon mahaifin shi. Sannan waccan jarababbiyar matar ban san me za ta iya yi da idan iya yi ba idan ta sani." Inna ce ta ce, "To sai me Hajiya, tunda bata da wutar da za ta saka ku, duk hargitsinta ai na banza ne. Kuma kar ki damu da Junaid akan gadon uban shi, tunda dai yana da aikin shi mai kyau da yake yi, duk da dama ba shi ya so ba. Don haka wannan ba damuwa ba ne." Shiru kawai Zainabu ta yi tana tunanin mafita, inda ta Inna ce ta ce, "Ƙwarai, ki faɗa wa Kanal ɗin don ku san ta yadda za ku faɗa wanda suka dace su sani, amma dai ku yi da hanzari don rayuwa yanzu ba tabbas." Kallonta Zainabu ta yi ta ce, "Kenan yanzu ina kin yafe kuɗin fa muke baki duk wata?" Dariya inna ta yi ta ce, "Na yafe kam, amma ai dole kin san dai nauyi na yana wuyanki." Dogon tsaki Zainab ta yi, a zuciyarta ta ce, "Aikin banza, kamar ba ke kika ba mu shawarar yin shiru ba a wancan lokacin." Maryama da ke tsaye bakin ƙofar tana jin haka ta juya da ƙarfi ta bar wajen. Bata tsaya komai ba ta koma ɓangaren ta. Tana shiga ɗaki ta cire mayafinta ta shiga Safa da Marwa a tsakiyar falon. Lallai ita ma ta samu makamin yakar mutanen gidan nan. Kenan mijin da ta aura kafin aure aka haife shi. To ai gwara ma ni da ban yi aure da ciki ba. Da wannan tunanin ta kira Ikilima ta ce ta kawo mata Huda tare da kayanta. Yarinya za ta dawo gidan ubanta kawai. Ikilima ta so ta bari har ta yi sati ɗaya, amma ta ce ta kawo ta kawai. Bayan da ta iya ta shirya Huda wacce da za a koma da ita Gaure ta kawo mata ita. Jumera ce yau ta kawo wa Zaituna ziyara. Tunda suka shiga ɗakin ta dama ta faɗa mata kawu Mamu ne ya turo ta, ya ce ta zo ta karɓar mishi kuɗi zai sayi magani, bashi da lafiya. Hankalin Zaituna ya tashi jin an ce bashi da lafiya. Can bayan gidan ɓangaren ajiyar baƙi ta je ta samu lieutenant ta faɗa mishi, kuɗi ya bata masu yawa, ya ce ta bata kuma za su zo duba shi an jima da daddare. Ko da ta kawo mata kuɗin ta bata za ta tafi, sai da ta tsaya gaban kayan shafe-shafenta ta ɗauki wanda take so kafin ta fito. Tare suka fito ta rakota tana faɗa mata cewa, "Jumare, don Allah ki riƙe kuɗin nan da kyau, kar ki jefar a hanya, don na san ki da shiririta da son wasa." Daidai suna kawowa farfajiya daidai tana faɗin, "Dala ni ki rabu da ni, ko me kika ɗauke ni? To da zan kasa riƙe wannan kuɗin? Kawai gani kike yi kin haife ni sosai, kin auri mai kuɗi, kin ci kin ci kin ci kin sha, kin yi teɓa." Zaituna bata ji daɗin abin da ta faɗa ba, musamman da farfajiyar akwai mutane cikin baƙin da suke shirye-shiryen komawa garuruwansu. Duk abin da ta faɗa kan kunnuwan Ammar. Jar bala'i, wannan wace yarinya ce? Uban waye ubanta a duk eriyan nan? Har cikin gidanta kuma take faɗa mata haka. Tana cikin tafiya ya taho cikin takon isa yana faɗin, "'Yan mata, jimana." Cak Jumere ta tsaya tana kallon shi har ya zo kusa da ita. Zaituna da ta san yau ‘yar uwarta ta haɗu da daidai ita, matsowa ta yi ita ma tana kallon su. Sai da ya kalle ta sama da ƙasa ya riƙe haɓa ya ce, "Ke Bafulatana ce?" Fuskar mutumin da ke tattare da haiba da kwarjini da ta bala'in firgita ta. Da ƙyar ta iya cewa eh. Ta faɗa a hankali. Jinjina kai yayi ya ce, "Kina jin Hausa sosai?" Zaituna ce ta ce tana ji ita ma. Ba tare da ya kalli Zaitunan ba ya ce, "Kina iya gane kowane yare?" Jumera ce ta ɗaga kai alamar e, don haka ya gyara tsayuwa ya ce, "Alhamdulillahi." Nuna nuna Zaituna ya ce, "Wannan ya kike da ita?" Kallon Zaituna ta ce, "Adda Zaitu, antina ce." Cikin kafe ta da ido ya ce, "Kina nufin dai ita ke gaba da ke?" Da sauri ta kalle shi ta ce, "E." Gau ya ɗauke ta da wani bahagon mari, ƙara ta saki tare da sakin kayan hannunta ta durƙushe. Da sauri Zaitunan ma ta durƙusa ta dafa ta, ɗago kai ta yi ta kalle shi da nufin faɗa mishi wannan fa Ita ba komai bace a wurinta, amma sai ta ji ya ɗora da, "In kika bari na sake ganin wannan guntulalliyar kafar taki a gidan nan, wallahi sai kin gane kuranki. Na kuma mare ki, ki je ki turo ubanki ko waye shi. A shirye nake dan da na tsaya da kowa a gaban alkali in dai akan uwata ne." Sai da ya zuba hannun dama a aljihu ya fara takawa nufi falon hajiyan. Kamar an kira shi sai kuma ya tsaya ya sake dawowa ya sunkuya kusa kusa da fuskokinsu ya ce, "Ke, kalle ni nan." Dagowa Jumera ta kalle shi da jajayen idanunta. Sai da ya mata magana ya ce, Kin fara haƙoran hankali ne?" Duk da tana jin Hausa, amma yanzu sai ya gundarar da ita. Kallon Zaitunan ta yi da alamar tambaya, me yake nufi? A harshen Fulatanci Zaitunan ta mata magana. Hakan yasa ta kalle shi cikin murya kuka ta ce, "Eh, sun fito mini." Murmushi ya mata ya ce, "To nan gaba idan kika sake mata rashin kunya, Allah su zan zubar miki, kin gane ko?" Tsaye yana kallon ta ya ce, "Ya sunanki?" Cikin kumbura baki da tsantsar Fulatanci a bakinta ta ce, "Jumere." Ya tsina fuska ya ce, "Jumere kuma? Jama'a aka haife Juma'a aka haife ki? To me yasa ba a saka miki Jummai ba, Juma ba?" Dan zaro ido ta yi ta kalle shi, "Jumma uwata fa kenan." A tunaninta ya san sunan mahaifiyarta ne, shi ya sanya ya mata wannan shigan shagwaban. Ganin kallon da take masa ya sa shi kallon Zaituna ya ce, Uwa ya gajiyar ku?" Bai kuma jira me za ta ce ba ya sa kai falon Hajiya ɗaukar magana. Zaituna kuma lallaba Jumera ta ta tafi gida. Sai da ta tafi ne ta yi murmushi tana fatan hakan da ya zama silar daidaita tsakaninta da Jumere. Inda Maryama ta bar Hajiya nan ya same ta shi ma. Sai dai akwai mutane a falon wanda wasu ke shirin tafiya, wasu kuma sai an jima daga ciki akwai dangin Ummi gabaki ɗaya. Ya yi jam'i ya ce, "Ina gajiyar ku?" Duka ɗakin da lafiya lau suka amsa tare da ɗorawa da ya taku gajiyar. Ƙala babu wanda ya ce ma, sai zaunawa da ya yi kusa da Hajiya yana kallon ta, tana kallon shi ita ma. Ganin kallon da suke ma juna ya ce ya sa Hajiyan ƙara haɗa fuska ta ce, "Da wane rashin mutuncin ka shigo kuma yau? Don wannan murmushin naka ya bayyana shegantaka ta kawo ka." Hannunta ya kamo ya sumbata, sannan ya kalli idonta ya ce, "Hajiya, ina godiya. Allah ya saka miki da alkhairinsa. Allah ya zindima ki aljanna bayan kin sha ruwan alkausara. Allah ya dawwamar da farin ciki a rayuwarki kamar yadda kika saka rayuwata cikin farin ciki." Cike da shewa 'yan cikin ɗakin suka saka tare da amsa mishi da amin. Bai kula su ba sai ɗorawa da ya yi da, "Hajiya, ni kam babu abin da zan saka miki da shi a gidan duniyar nan, amma duk da haka zan saka wa 'yata ta farko sunanki." Kallon shi kawai take, bata tanka masa ba. Matsowa ya sosai kusa da ita cikin tattausa murya yadda babu mai jin ya ce, "Hajiya, maganar al'adar nan ce na zo ƙarasawa. An ce a rana irin ta yau namiji yana bayar da raƙumi ne ko kuma wata kyauta mai tsoka. To a gaskiya ni na zauna na yi tunani, na kasa tunano abin da zai yi daidai da danƙwaleliyar jikar nan taki. Shi yasa na ce bara na kawo kaina sai ki faɗi abin da kike so na yi." Daidai lokacin ta yi murmushin zaka raina kanka ta ce, "Komai idan zaka raina kanka," ta ce, "komai idan na faɗa zaka iya?" Cike da tabbatarwa ya ce, "A shirye nake, hajiyata." Ina ma sai da ta ita ma sai da ta sassauta murya ta ce, "Jan raƙumi zaka kawo lafiyayye, sai ka haɗo da kuɗi miliyan 1, sannan ka siya mata sarƙa da ɗan kunne na zinari. Idan ka yi haka ma ya wadatar." Tana faɗa ta ɗan kawar da kanta alamar zaka gane kuranka. Shi kuma murmushi ya mata yana shafa sumar kanshi kafin ya yi magana. "Allah ya kawo lieutenant ɗakin." Miƙewa ya da sauri ya tarbe shi yana faɗin, "Yauwa Abba, barka barka, kuɗi nake so ka bani." Sai da ya harare shi kafin ya mayar da hankalin shi kan mutanen ɗakin suka gaisa sosai. Dab da Hajiya ya zo ya duka ya gaishe ta, yana miƙewa ya juya, ashe Ammar na dab da shi a baya, sai kuma suka haɗe. Tsabar ƙarfi ya sa lieutenant yin baya yana neman faɗuwa, da azama Ammar ya tallabo shi baya. Kallon juna suka yi, ya sakar masa murmushi. Daga daga shi yayi lieutenant kuma cikin faɗa ya ce, "Me haka wai? Yanzu da na faɗi ka ji daɗi kenan?"
Amma ai baka faɗin ba Abba, ina tare da kai fa. Haka ba zai faru ba sai in ƙasa ce ta rufe mini ido. Cikin faɗa ya ce, to yanzu uban me kake so da kake bibiya ta a baya kamar wutsiya? Sai da ya sa hannaye bi aljihu kamar wani ƙaramin yaro ya ce, kuɗi za ka bani. Da a mamaki ya ce, kuɗi kuma? Gashi kuma ban iya tuna ranar da ka bani ajiyar kuɗi ba. Turo baki ya yi irin shagwaban na ya ce, Abba, ba fa ajiya na baka ba, kai ne kawai zaka bani kyauta. Hanya ya ɗan kauce zai fita ya ce, to bana da su. Bin bayan shi yana faɗin, ni dai ka bani kawai, idan ban tambaye ka ba wa zan tambaya? Kai kaɗai ne fa ubana a garin nan. Duk hidimar nan da aka yi sisinka ban nema ba. Jiyowa ya ce, amma uban wa ya biya maka sadaki? To ai kai ka biya na kowa da kowa, kaga kenan ba zan yi lissafi da wannan ba. Har sai da ya kai bakin mota zai shiga ya riƙe murfin motar ya ce, Allah sai ka bani, in kuma ka ce ba za ka bayar ba zan je wajen abokaina na ce su bani bashi. Kaga ku za a yi madariya a ce ɗa ɗa kuma jika ga ahalin gaga, amma ya rasa miliyan 2. Kai lallai Ammar. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.